أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan tasha mai albarka taku ta Alwilaya TV Hausa, a inda shirye-shirye suke zuwa muku na addinin Musulunci, wanda yau muna tare da babban malami kuma baƙonmu a wannan zaure, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Tayyib. Akarmukumullahu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Barkanku da wannan lokaci.
Barka malam.
Akarmukumullah. Ya ayyuka malam?
Alhamdulillah malam. Kuma dai.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu masu daraja, kamar yadda kuke gani muna tare da baƙonmu a wannan zaure ɗin kuma malaminmu a cikin wannan tasha tamu a daidai wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala wannan shiri ne na musamman da wannan tasha ta ɗauki nauyin za ta kawo muku, wanda za mu tattauna akan abin da ya danganci ɗaya daga cikin yaƙoƙi da ya kasance a cikin tarihi na addinin Musulunci a lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato yaƙin Tabuka, wanda wannan yaƙi ya kasance a cikin ƙarshe-ƙarshen rayuwa ta Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda na ambata kuma kamar yadda kuka gani, muna tare da malaminmu wanda kuma za mu amfana daga gare su kuma za mu ji daga gare su dangane da shi wannan yaƙi ɗin, ya ya kasance, me ya sabbaba shi da sauran al'amura waɗanda suke da alaƙa da wannan. Saboda da sanin tarihi ne al'umma take sanin wace ce ita, kuma mutane suke sanin haƙiƙanin wato abin da ya faru, kuma suke iya gane cewa wane tafarki ne ya kamata a ce za su bi, wanda kuma shiryar su ma da sanin tarihi tana da alaƙa da wannan. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu bisa abin da za mu ji a cikin wannan shiri ɗin, kuma muna addu'a Allah Ubangiji ya shiryar da mu tafarki madaidaici. To insha Allahu ta'ala, ba tare da tsawaitawa mai yawa ba, insha Allahu za mu karkata da ni da ku masu kallo domin ya zama mun koma wajen malam, domin ya zama shirinmu ya ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allahu ta'ala. To akarmukumullahu dai mun juyo zuwa gare ku domin ya zama shirin namu ya ɗora ya ci gaba daga farko insha Allahu ta'ala. Kamar yadda malam na yi bayani a farko, dama wannan shiri ne na musamman da wannan tasha ta tanada domin wato tattaunawa akan abin da ya danganci ɗaya daga cikin yaƙoƙi na addinin Musulunci, wato shine Ghazwatu Tabuk. To akarmukumullahu, duba da yanayin farkon shiri ne, za mu so da ni da masu kallo a karon farko a matashiya a yi mana bayani akan menene shi wannan yaƙi ɗin na Tabuk, kuma menene dalilin da ya sa wato asalin wato farawar shi, menene ya jawo farawar shi, kuma menene shi insha Allahu ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعترته الطاهرة. اللهم صل على فاطمة وأبيها وبعلها وبنيها وبسر مستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك. Na'am. Malam, farko dai muna gode ma Allah madaukakin sarki. Muna kara nuna matukan godiya, haka kuma muna yi ma annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam salati.
Na'am.
To, ba da bacin lokaci ba, tambayan da kuka tambaye mu akan batun yaki, ko mu ce gazuwa ta Tabuka.
Na'am.
Ya ya kasance kuma wani sababi ne ya sa aka yi wannan yaki?
Aka yi wannan, kuma menene shi?
Kuma menene shi?
Na'am.
Kaga akwai wani abu da ya kamata mu sa lura sosai. Wani ya ce, don me yasa ne za a yi zaman yakin Tabuka?
Na'am.
To sauran yake-yaken nan fa? Na'am, an dai tabbata an yi su, amma dai wanga yaki gaskiya yana da muhimmanci sosai cikin yanayi na abin ganga addinin Musulunci.
Na'am.
Ya kamata a ce kan kowane musulmi ya karanta yaki Tabuka, abin da ya faru.
Na'am.
A cikin yaƙin Tabuka ya sani domin ya gyara rayuwan shi, kuma ya kara kuma fahimtar da shi addinin musulunci da yake nan a cikinta.
Na'am, wato akwai wani nau'i na samun haske da mutum zai samu a cikin aƙidar shi ma kenan.
sosai kuwa Sosai.
Na'am.
Yaƙin Tabuka, kagan so da yawa ana ba yaƙi suna ne akan wurin da za a je a yi wannan yaƙi. Tabuk wajen gamuwa ne, wajen da za a gamu, garin da ko wajen da za a je a gamu a yi wannan yaƙi.
Na'am, waje ne kenan.
Waje ne kenan.
Waje ne.
A je a wannan yaƙin nan, shi aka ba shi suna wannan Tabuk.
Na'am.
Da yaƙi nan. Wannan yaƙin nan ya faru, yani kalman kan da ka ba ka tun farko, ƙarshe ƙarshen rayuwa annabi, hijira na nan 8, 9 kenan.
Na'am, shekara na Na'am, 9 kenan.
9 kenan ko? Eh.
Na'am.
9 kenan shi ya abin ga hijira na nan 9 abin ga abin annabi yayi wannan yaƙi.
Na'am.
Ya tafi wannan yaƙi. Wannan yaƙin nan yana da miza daban-daban. Ya kamata a gane wannan yaƙi. Yani wannan babin ga miza wannan yaƙin nan da ya gabani mu kawo sababi wannan abin ga Yaƙin nan.
Na shi yaƙin. Na'am.
Yakin nan yaki ne wanda ya tabbata cewa kaban ina da nisa cikin Madina zuwa ga wannan wuri, akwai nisa sosai.
Zuwa Tabuk kenan.
Zuwa Tabukun nan akwai nisa sosai. Yani abin ga ka taimaka mini cikin Hausa, yani 700 abin ga 60 kilometers.
60.
760 kilometers ne wannan abin ganga.
760.
60 kilo na binga. Kuma kasan ba lori kuma ba plane, tafiya za a yi wannan tafiya ce.
Tafiya ce a ƙasa.
A ƙasa.
Ko a kan doki da raƙuma.
To kuma ya kasance
Ba irin yanzu bane za a ce a hau jirgi.
Ahsantum.
Ko a hau mota.
Ya kasance kuma cewa kuma kaman ana cikin rana sosai.
Na'am.
Cikin rana ake, wanda ya yi rayuwa daga Asia ya fahimci, inda an ce kamar ana cikin abin ganga rana, ya fahimci wani irin rana ka balle ma wannan lokaci.
Na'am. Tunda su watakila yanayin zafin ranar su ma ba irin namu bane.
Ba irin namu bane.
Yankin Afirka su nasu ya fi tsanani.
Tsanani. Yana da kima digiri har ma 50 hakan ga zuwa, ya wuce ma wata rana. Ya kai 60 zuwa sama.
Na'am.
To cikin wannan yaki kenan.
Kuma ga dogon tafiya kamar da kuka faɗa, kilomita 760, kaga ba ƙaramin tafiya ba ne ba.
Yana daga cikin muhimmancin wannan yaƙi. Bayan musulunci ta yi ƙarfi.
Na'am.
Wannan yaƙin nan ya bin ganka.
Ya wakana.
Ya wakana. Don me sace musulunci ya ƙarfi da ba bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi gazuwa ta Uhudu, tuwanga duka ya yi su gazuwa ta yabin ganga, Banu Nadir, Banu Qainuqa, Banu abin ga Yahudawan duka bayan ya kore su. Kai bayan ma annabi ya yi fatahu Makka.
Na'am. Okay, bayan fatahin Makka.
Bayan fatahu Makka annabi ya yi. Kasan fatahu Makka ya faru ne abin ga 8 hijira. Bayan ya yi shi kenan.
Shekara 8 bayan.
8. Bayan ya yi shi musulunci ya yi ƙarfi. To bayan musulunci ya yi ƙarfi ya ƙare, yanzu akan gangane kan ba a yaƙe annabi waɗanda suke nan kusa cikin Madina da waɗanda suke nan a turaful Madina duka ba za su iya su yaƙe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba. Musulunci ta yi ƙarfi. Yanzu akan ga sai aka samu ana samun labari daga Sham kamar akwai yan Rum wujin nan suna tanadi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su kawo ma annabi yaƙi.
Saboda suna jin labari.
Suna jin labari
cewa ga wani mutum ya taso da da'awa kuma ya yi ƙarfi a cikin jazirar Larabawa.
Ya yi ƙarfi Ahsantum. Ka gane cewa kan ba bayan musulunci ya yi ƙarfi, yanzu akan ga yaƙin musulunci mubasharatan waɗanda suke nan kusa da annabi ba za su iya ba. Aha, shi yanzu An gama da su.
an riga an gama da su.
Shi dai munafinci.
Cikin Makka da wanda suke a gefe cikin Madina da sauran Yahuda dama wannan da an riga an gama da su ke.
Shi dai a samu wanda zai zo ya ce kamar ni kuma musulmai ne, ni kuma na zama musulmi, amma ina kasa kasa, ina abin ga ina munafinci.
zagon ƙasa, Ba da gaske yake ba.
Ba da gaske yake ba. To don shi yanzu akan ga wannan yanayin nan musulunci yake nan a cikin ta. Ga mushrikai can wanda an ka gallabe su sun shigo cikin musulunci dole suna da ainihin munafinci, ga kuma yan Rum kuma sun me sun abin ga suna kawo sakayya, ana jin labari kamar suna tada abin ganga, suna kawo.
Wani labari kan ba suna son su zo su yaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi. Na'am.
To in ji muwarrihun sun kawo ra'ayi uku.
Na'am. In ji masu tarihi.
Wani wai kaman na'am, labari inda annabi ya ji nan sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba gaskiya ba ne, mun zo kan wannan.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wani kun ce kamar a'a, annabi ya san kaman ba gaskiya ba ne, amma Rum suna da ƙarfi, an ci labarin su kaman ba masu ne, in dai kaman an ce Rum zai zo maka yaki, to kai ka kare kenan.
Na'am. A wancan lokacin.
A wancan lokaci kenan, kai ka gama kenan. Don shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wannan ya tara ya ce kaman to dole mu je wannan yaki.
Na'am.
To farkon yaki ne wanda ya tabbata cewa kaman annabi ya yi ilani, kowa ya san hadafin annabi, kaman ga yaƙin ga zani, ga wujin waɗanda zani yake su, ga wurin da zani.
Na'am.
Har ma ya ba da wasiku ma mutanen kaba'ili mabin gana yan Makka, ya bari komai kan ba gashi nan musulmai za su je su yaƙi Rum.
Na'am. Sai a Rum, na'am.
Kuma ƙarshe yaki ne wanda annabi da kanshi ya bashara. Bayan wanga yaki annabi bai bashara kowane yaki ba,
Wani yaki ba, na'am. Ma'ana da kansa kenan ya je.
da kansa ya je wannan yaki. Kuma ba kuma yaƙin ga kuma Imam Ali ibn Abi Talib bai sharaka ba.
Ba aike ba. Alayhi salam.
Haka ne yana da muhimmanci sosai mu nuna wayansu ababa cikin nabin ganga, cikin nan ganga.
Na'am.
Kuma yaki ne wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake kira musulmai kowa ya fito a zo a yi wannan yaki. Kuma yaki ne wanda an shirinta shi
Ma'ana an shelanta shi akan cewa mutane su shiri, a shirya za a tafi.
a shiri, dubu wujin da za a jefa nisa, tafiya kwana go abin kwana 20 aka yi fa, kwana 20 aka yi za a je Tabuk a je a yakai abin ganga ya Rum.
Gaskiya ne. Na'am.
Annabi da annabi ya yi shela, munafukai suka yi makarkashiya, suka shiga a cikin lamari.
Na'am.
Musulmai da yawa ba su so su je wannan yaki. Hal aya na nan cikin Qur'ani, cikin suratul Tauba, annabi Allah ya ce kan ba ya ayyuhal ladina amanu ma lakum idza qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ardi araditum bil hayati dunya min al-akhirah.
Fi sabilillahi thaqaltum ila al-ard. Na'am.
Haka ne ko? Annabi na kiransu suna gani kamar suna jan baya. Na'am, wayansu tarihi sun ce kan ba tsoron yan Rumu suke ji ba, a'a, saboda zafin rana da wuyan tafiyan da za a yin nan da yawansu sun ka da kwanakin da za a ɗauki da ajejin nan da yawansu suka abin ga suka ce kaman ba suka dan ja baya,
Na'am. Da kwanakin da za a ɗauka. Na'am.
suka dan ja baya. Amma duk da haka munafukai su kuma sun sa tasiri a cikin wannan mai a cikin zukatan abin gani musulmai wannan lokaci, hali suka bin ga suka saya suka ki su tafi.
Wasu suka ƙi su tafi. Na'am.
Bayan Allah, wanga yaki, cikin wanga yaƙin ga akwai ababa da yawa da ya faru cikin wanda ya kamata ni da musulmi ya gane da kyau.
Na'am, akramakumullah.
Yakin nan da an kaje mun zo kan yi, da an kaje ba yi wani kashi ba fa,
Na'am, akramakumullah. Okay. A'a. An je kuma ba a kashe kowa ba.
ba an je ba je an tadda mutane wa Rumun nan da aka suke daɗin baki kamar mun yaki da musulmai nan, ba je an tadda su wajen nan ba, ba je an tadda su ba.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Nan ganga akwai kauli guda guda uku.
To, gafarta malam, a daidai nan tambaya za ta bujuro sai ta ce to ya aka yi haka kuma misali.
Ahsantu, ahsantu,
Menene ya faru ya zama haka? Tare da cewa su suna da fatan cewa su yaƙi musulunci, da yadda suke ganin musulunci ya yi ƙarfi, yana yin ƙarfi, suna so su yaƙe shi, su ga bayan shi, kuma an je za a yaƙi kuma ba a same su ba.
ahsantu. Ai ƙarfi.
Kaga a nan mai kallo za mu ji tambaya ta fito mana ya aka yi haka misali.
Ahsantu. Tambayan nan yayi kyau sosai.
Na'am.
Tambayan nan ya bari wasu haditha da ake ji ake fadiwa kaman o ya kasance za a kashe annabi a lokacin da annabi ke dawowa yake zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Don me yasa Imam annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yake dawo daga can Tabuk, da yake dawowa za ya ƙoƙari cikin wasu sahabbai suka ware kansu na munafukai a cikin su za su kashe Ali abin Imam abin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Yake dawowa daga can Tabuk kenan? Na'am. To.
Don me yasa kuma ne annabi ya bari Abin Imam Ali gida. Kaga cewa kan ba yaki ne wanda sojoji na zamani, kamar misali ce kamar yanzu akan ga na zamani a ce kan musulmai an fito za a je a yaki su fafawan zamani wannan lokaci suna da ƙarfi, shine wa abin ganga Rum wannan lokaci suna da ƙarfi sosai.
Na'am. Na'am, na'am. Suna da ƙarfi. Na'am, na'am. To akramakumullahu, kafin mu shiga kai tsaye, watakila za mu so mu bujiro da dai wata tambaya ɗin again kan cewa su Rum ɗin nan da ake faɗa kamar yanzu a duniyance, ina ne za a iya cewa su ne mutanen Rum na wancan lokacin misali, kamar ko a ce ina ne geografiya nasu, inda suke tsibirinsu, inda suke misali.
Annabi ya na'am A kaman yanzu akan gan za mu nuna wani super power.
Na'am, na'am. Kamar misali musulunci a wancan lokacin kaga Madina ne, annabi yana Madina, shine asima na musulunci.
Na'am.
To kamar su kuma Rum a wancan lokacin suna ina ne kenan wannan daula ɗin?
Suna daga Sham ne, wajen Shamun nan da suka binga suka tattaru.
Na'am.
Don shi ka gani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam, waɗanda suke zuwa tujar na abin ganga Sham da abin ga yan kasuwan nan, su suke kawo labari kamar gashi nan fa abin da suke fadiwa, ga abin da ke tafiya fa.
Na'am. Alaihi wa sallam. 'Yan kasuwa kenan. Na'am. Ga abin da yake tafiya.
Labarin nan yayi yawa har labari ya yadu cikin hankulan mutane, yani ko da ma ba gaskiya ma ba ne, ya kamata annabi yayi haraka
A ɗauki wani mataki a kai.
mataki akan in ba haka nan an ce kaman annabi ya ji tsoro.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan wuri mushrikai ko munafukan nan sun kara su je su karu kansu, su yi ƙarfi, su kawo ma musulunci ya binga yaki. Ka fahimta ko? Don shi wannan wurin nan aka sa wurin meeting point shine mai a zo Tabuk dai kun isa, a zo a hadu a nan ganga.
Na'am. A zo a haɗu a nan. Tauba. Na'am.
Don shi Tabukun nan da an ka je ba je an same su ba.
Na'am.
Wani suna ce kamar a'a, la'alla labarin da annabi ya jin nan sallallahu alaihi wa sallam ba gaskiya ba ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Wani suna ce kamar a'a, na'am, annabi ya san kamar ba gaskiya ba ne, amma saboda a ce irin sha'i'at da wanga labari ya yadu cikin hankulan kowa kaman Rum zai yake musulmai, musulmai sun zama sun yi shiru.
Na'am. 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 Kuma a ce ba a yi komai ba a kai, ba a yi wani acting a kai ba, ba a yi wani motsi a kai ba.
Ba akta kan ba
Kaga wannan inda ma ba gaske ba ne ba, zai iya ƙara tabbatar da abin ya zama gaske.
zai tabbata kamar la musulmai sun ji tsoro
Sun ji tsoro, kuma wannan zai iya ba da dama su su ƙara harrakawa, su motsa, su ce za su yi muwajaha na musulmi.
su kara. Ahsantum, ahsantum, sun wajaha abin ga musulmi.
Na'am.
Wanga ya zama sababi. Amma sababi na biyu shine la wai insihabin sunan da suka yin nan ba sun yi insihabi ba ne janyewa na tsoro ba, a janyewa na taktiki ne, na yaki.
Gaskiya ne. Janyewar da suka yi. Na'am.
Na yaki suka janye.
A wani ƙaulin kenan.
Saboda me yasa sun yi baki ɗaya da munafukai,
Na'am. Na'am.
wannan nan ya fi shiga. Sun yi baki ɗaya da munafukai wanda ke nan cikin tun dama suna da mutane wanda da aka yi fatahu Makka, da annabi ya shigo cikin garin Madina, a mutane su sun shiga cikin musulunci ijibaran. Don shi ba don suna so ba, sun yi tahalufi da wa'annan mutane.
Ba don suna son musuluncin ba ne.
Don shi ba za mu jawo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sahaban shi mu kawo su Tabuk. Inda mun kawo su Tabuk mun kare ku munafukai da za ku saura cikin garin Madina, to ku kare da sauran musulman nan, ku sake hankalinsu.
Ku kare komai da komai.
Saboda shi ne kaga kamar da yawa sun kai zaman zuwan kasan, zuwan yaƙin Tabuki ba su je ba, ma suka zauna a Madina.
Suka zauna a Madina. Suka ƙi su je.
Ka duba sananin yaki kan da annabi da kanshi ya fito fili ina kiran mutane a zo a yi yaki. Kur'ani ya zargi waɗanda ba su je ba. Amma duk da wannan jarumin cikin musulmai, cikin sahabban da ya fi kowa zarumta, wanda ya fi kowa ƙarfi, wanda ya fi kowa yani yaki a cikin musulmai, shi annabi ya bari shi kai zama cikin Madina, ka gaidi Madina.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa
Don ka gani annabi ya fahimci kamar ba mutanen ga abin da suka so su yi.
Ok, kenan gafarta malam, muna iya fuskanta a nan kenan barin da annabi wa Imam Ali alayhi salam a Madina kamar wani bari ne na cewa dole ne sai an samu wani wanda ya kamata a bari ne, ba kowa ya kamata a bari ba.
Na'am, dole ba ku wanda aka yadda da shi, wanda ba shakkan shi ko minti ɗaya, za a bashi cikin garin Madina.
Aka yadda da shi. Na'am.
Saboda me yasa munafukai sun saura?
Suna da niyya. Je ka duba cikin littafin tarihi duka, sababin abin da yasa annabi ya bari Imam Ali shine munafukai sun yawa cikin Madina, sun yi niyya ne bayan fitan annabi. Ka duba fa Tabuk akwai nisa fa.
Eh, akwai nisa.
Bayan fitan annabi she su yi Na'am.
Kilomita 760. Kaga ba tafiya ne wanda yake kaɗan ba.
Bayan fitan annabi sai su samu su yi wa'insu ababa da bai mai ba, bai dace ba. Haka ne ko? To wannan wuri annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
Wa alihi wasallam. Na'am.
Ali she munafikai suka tambayi annabi, suka ce malika, suka ce kamar ka gani annabi ya bari Ali saboda yaƙin sananin yaƙin nan, bai son dan wanshi ya binga ya samu wahala a cikin wanga yaki.
Sallallahu alaihi wasallam. Okay.
Haka ne ko?
Sun yi zargin cewa kamar ya hutar da shi ne.
Ya hutar da shi ne. Shi suka yi zarge shi kamar a duba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda alaihi wa alihi wasallam da a ce kaman yaƙin nan bai abin yani bai so dai Imamu Ali bin Abi Talib ya je ya samu sananin wannan abin ga yana son shi da hutu ya sha wahala.
Ya sha wahala, kamar baya so. Na'am, na'am.
Annabi shi Imam Ali zai tambayi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ga abin da suke faɗi wa fa wai ka bar ni da mata da yara. Shi ya ce kaman shi ka shi ce shi annabi ce kan ba yani qala rasul sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ya rasulullah tukhallifuni ma'a an-nisa was-sibyan.
Da raunana. Alaihi wasallam. In ji Imam Ali.
Imam Ali kenan, wanga yana cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim.
Na'am.
Faqala lahu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ama tarda an takuna minni bi manzilati Haruna min Musa ghayra annahu la nabiyya ba'di.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shin baka yadda ka zama mini irin abin ka zama matsayin annabi Haruna ma annabi Musa?
Na'am.
Bal dai babu annabi abin ganga, mun san kamar dai babu annabi abin ganga bayan bayana, amma dai ka zama min khalifa na,
A bayana. Na'am.
ka zama min khalifa na, ka zama. Don shi ya tabbata cewa kaman ana buƙata ƙa'idi bayan zama annabi.
Na'am.
Mun zo mu abin ga mu nuna, bari mu dai so ma shi ma kadan abin ganga.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Haka ne cikin sababi da ya sa Ali muna nuna don me yasa ba a same su daga abin nan ba, gazwan nan ba.
Na'am. Akramakumullah. Na'am. Da aka je ba a same su ba.
Cikin ba a same su ba.
Na'am.
Sababin da ya sa Ali ya zama cikin Madina, ya nuna ma sababin da ya sa ba a same su wujin nan ba.
Na'am.
Don shi ana son wanda zai kiyaye abin ganga Madina. Saboda me yasa ana so a jawo sahabai? Don sahabai nawa suka je? Sahabai nawa? 30,000 ne suka tafi wannan ya da an kwashe da yawa.
Suka tafi. Wannan za a iya cewa kamar ma an kwashe Madina kenan.
Ka gane ko? Don shi ya kamata a samu wanda za su saura cikin garin Madina, wanda suke da me za su iya kowane irin yaki za a zo da shi, akwai wanda za su saya su yaƙi munafukai, Na'am.
Na'am. Na'am. Za su iya tunkara duk wanda zai zo. Na'am.
Don shi akwai wai asbabu baka Ali bin Abi Talib fil Madina.
Na'am.
Ya ce farko himayatu ahlul Madina, ya kiyaye mutanen maza, mutanen Madina.
Na'am.
Ya ce kanatil Madina mali'a bil munafiqin qad yastaghilluna ghiyab an-nabi wal jais li itharat fitna.
Mutanen Madina. Na'am.
Haka ne.
To, akarmukullahu, watakila akwai buƙatuwar bayani tafsil akan wannan gaba ɗin, kuma gashi lokaci yayi.
Na'am.
Za mu je fasil.
Na'am.
Idan muka dawo watakila sai ya zama an yi mana tafsili na wannan bayani ɗin insha Allah ta'ala.
To fasila ba masala. Na'am, insha Allah.
Muna godiya akarmukullah.
Ba godiya insha Allah.
To masu kallo masu girma, kamar yadda kuke gani wannan shiri na musamman da yake zo muku daga wannan tasha taku ta Alwilaya TV Hausa. A lokaci yayi wanda za mu je hutu na rabin lokaci a cikinsa, kuma idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za ku dakace mu insha Allahu ta'ala. To jama'a masu kallon mu, sannunmu da sake dawowa a cikin wannan shiri da yake zo muku na musamman daga nan gidan TV na Alwilaya Hausa. Kuma wannan shiri ne wanda wannan tasha ɗin ta ɗauki nauyin kawo muku domin tattaunawa akan abin da ya danganci wato ɗaya daga cikin yaƙuƙuka na musulunci wanda ya faru a tarihin addinin musulunci, wato shine Ghazwatu Tabuk. To insha Allahu ta'ala za mu karkata Domin ya zama shirin namu ya ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku kasance tare da mu insha Allahu ta'ala. To akarmukumullahu, mun dai sake dawowa a cikin wannan shiri ɗin bayan hutu da muka je na rabin lokaci da aka ɗauka wannan shiri ɗin. Daidai lokacin da muka tafi hutu kun ɗauko mana bayani da kuma ibarori akan abin da ya danganci wato shi wannan yaƙi ɗin, musamman kuma akan abin da ya danganci dalili wanda ya sa wato manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar Imam Ali a gida, wato a Madina kenan, bai tafi da shi wannan yaƙi na Tabuka ba, da kuma dalilin da ya sa wato a can ɗin da aka je wajen wannan yaƙi ɗin wanda aka yi tsammanin za a je a gwabza yaƙi, sai ya kasance kuma ba a ga su waɗannan wato maƙiya ɗin ba, ko kuma waɗanda za a yi yaƙi ɗin da su sai aka ga ba a same su ba. To a daidai wannan gaban ne dai ya zama mun katse ku.
Na'am, haka ne.
Yanzu da ni da masu kallo za mu so ya zama mun ji ƙarin bayani akan waɗannan wato al'amura ɗin insha Allah ta'ala.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim. Kamar kan da mun ka fada cikin wancan zama.
Zama, na'am, akarmukallah.
Ka gani, fada hila ne, ko mu ce yaki hila ne.
Na'am.
Kuma alhamdulillah rabbil alamin, kaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine jagora wannan yaki.
Na'am.
Komai za ka yi duka yana hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaskiya ka gani kan da sun ka yi, ba za su iya yanzu kowane yaƙi an ka yi da Annabi wajihan bi wajihin, kowane ma'araka da aka yi duka Annabi na Gaba gaba, Annabi na galabawa.
Na'am. Aka yi gaba da gaba. Na'am.
Yanzu wani usulubi na daban ne suka doki yanzu akan ga. In Annabi bai zo ba, bai je yaƙin nan ba, musulmai sun yi rauni. In Annabi kuma ya tashi ya je wannan yaki, ga ababan da sun ka plot za su yi bayan Annabi ya tashi.
Na'am.
Don shi cikin garin Madina Annabi ya hajiye Imam Ali, kamar ka faɗi, ya cika da munafukai.
Na'am.
Don shi Imam Ali shine wanda zai sayar da dukkan wani abin da
Duk wani abu da zai iya tasowa.
Zai tasowa.
Fuskantar shi.
Zai fuskantar shi.
Na'am.
Sababi na biyu da Annabi ya bari Imam Ali, ya kan ba ikhtara Annabi Aliyan li yakuna khalifatahu fil Madina li himayati nisa wal atfal wa man'i ayi maza ittirab.
Sallallahu alaihi
Shine ya zama mai khalifa, kamar kan da muka karanta hadisi
Na'am, akramukumullah.
na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya zama mai khalifa cikin garin Madina, kuma ya kiyaye mata da yara, kuma ya zama kamar shi zai kiyaye kowane sababi, kowane mushkila zai faru duka ba musulmai cikin Madina, Ali zai hana wannan.
Na'am.
Zai hana wannan mushkila. Ka gani ina da very very important a samu wani mutum irin Ali da saura. Ka duba anda Annabi zai yi hijira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ai dole ne ya bari wani cikin Madina, cikin Makka, muhimmat da yake nan a yin nan, shi abin ga shi ya yi shi. Ali aka bari. Don shi ababan Da hijira a Madina kenan.
A Madina kenan. Okay, a hijira kenan.
Hijira tun Makka zuwa Madina. Ka gani nan ga an bari wa an bar Ali. Ya kamata a bari mutum wanda ba shakka da shi ko minti ɗaya a bari shi, shine Ali ibn Abi Talib. Aka bari shi. Shi ya kuma ya kawo mata da yara da sauran duka da amana da Annabi ya kamata ya bar mutane duka. Imam Ali ya mika wannan amana ya ba yanwa, sa'an nan wanda ya kamata a bayar duka. Ka san Annabi shine Sadiqul Amin cikin garin Makka.
Na'am, sallallahu
Don shi akwai amanoni da wasu ababa da yawa hannun shi Na mutane da ya hijira an bari ma Ali ne.
Na mutane.
Ali shine ya tawalli wannan amanan nan duka.
Ya maida ta hannun masu wannan amana.
Bayan kuma shi ya kawo fawatim na da sauran abin ga Wannan suka taho tare.
wanda suka taho tare.
Don shi ibara kenan, wani wurin da ya kamata a ce wani ya saura ya yi aiki iri na Annabi, Ali ake bariwa.
Alaihi salam.
Ali ake bari. Don shi aka bari Ali wannan wuri.
Na'am.
Kuma Litasaddi lil munafikin, kuma ya yi me ya kiyaye munafikai daga me yin me aikin su.
Na'am. Munafukai, na'am.
Kuma wai ahammiyati wujudul qa'id fi ghiyabin nabi, ya kamata a samu ka'idi bayan annabi.
Mm. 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 Mm.
An san kamar Ali shine wanda abin ganga shine ya fi cikin sabon duka, ya fi kowa jarinta, ya fi kowa kuma ƙarfi, ya fi kowa kuma iya yin yaki
Sallallahu alaihi. Mm. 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 Da cancanta.
da cancanta.
Na'am.
Shi an ka bari. Don shi in ka zo cikin Madina, in ka ji kamar akwai Ali, ka ja baya, ba ka yin ababa da za ka yi.
Alaihi salam. Mm. Mm. Gaskiya ne akramakumullah.
Ka gane ko?
To akramakumullah, na'am malam, mun fuskanta. Na'am.
Ka gani muna cikin bayani kenan fa.
Eh, na'am.
In ka duba da an ka je wannan Tabuk,
Shine dama na so ne mudakala akan cewa na'am.
ka tambaye ko da aka je wannan Tabuk ba samu abin ga
Na'am. Su waɗannan mutane ba.
su wayannan mutane ba.
Na'am.
Ya tafiya ne kwana 20. Wani riwaya wai sun bayan da ba gani su ba, an mai an yi akwai annabi ya yi masallaci wannan Tabukun nan, wannan wuri ya yi kutuba ya sauransu.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi ya saura wujin nan wai wani wai kwana 10, wani su kuma wai kwana nawa, yani kwana 20 ya zama cikin wannan Tabuk.
Mm. Na'am.
Bayan suna dawowa, ka gani, bayan suna dawowa don kwana 20 duka ba ji labarin abin gafa wayannan yan rubu nan ba ji labarin su ba.
Mm, mm. Na'am.
Bayan suna dawowa
Ok, an zauna a wajen ne har kwana 20.
kwana 20
Na'am. Bayan an je an zauna an jira kamar ko za su zo, amma dai ba wani labari.
an jira, ba labari, kamar shuka dusa, amma ba shuka dusa ba, wani abin gane tauti a suka yi.
Allahu akbar. Na'am. Mhm.
An ja annabi sun gani kamar dabara suka yi.
Dabara ne suka yi kenan. Na'am.
Yanzu kan ga dabaran da suke so su yi Madina an magance shi, an hajiye wani wujin nan khalifa na annabi shi ina nan ya magance abin da za a yi cikin Madina.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
To yan sauran dabaran da za a yi in annabi na komowa cikin garin Madina.
Mm. Na'am. Na'am. Tunda dama kun ambata a wancan kafin mu tafi fasil akan cewa dama kamar suna da wani dabara ne da suke shiryawa da ita kanta Madina ɗin, wanda shine asima na musulunci, da kuma wato shi manzon Allah ɗin lokacin da zai tafi.
Musulunci zai tafi.
Duka suna da target a kai kenan, za a iya cewa suna da wato wani tsari da suka yi na su ga cewa sun yi nasara akan musulmai kenan a wannan lokacin.
Suna da abin target. Ahsantum. A gani?
Na'am.
Don shi bayan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam yana dawowa zuwa abin ga Madina, kasan tafiya kuma hanyar dawowa kenan tun Tabuk zuwa Madina, dole kuma an yi kaman kwana 20 kenan a dawo.
Mm. Mm. Hanyar dawowan shi kenan. Na'am. Haka. Mm. Na'am. Yadda aka tafi kwanaki haka za a ɗauka a sake dawowa.
Kan nan haka za a ɗauka a saka dawowa.
Na'am.
Ababa ya faru ba cikin tafiya da annabi ke zuwa, ababa ya faru da yawa.
Sallallahu alaihi.
Mun kawo abin da ya faru.
Na'am.
Abu biyu ne ya faru lokacin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake dawowa.
Mm, na'am. Na'am, na'am. To akramakumullahu, kafin ku ambata mana waɗannan abubuwa guda biyu ɗin nan, wataƙila za mu so ku ɗan ƙara taɓa mana batu kamar da na ji kun ɗan ambata a cikin bayaninku na cewa wato su daga cikin dabaransu shine a lokacin da suka ga cewa musulmai sun zo, suna da wato taujihi guda biyu. In cewa sun ga annabi ya zo da kanshi, to kamar ba za su yi wannan faɗa ɗin ba, sun san cewa annabi ba zai zo yaƙi ba, zai yi nasara. Idan kuma sun ga ba shi ba ne ba, to wataƙila za su iya yin wannan yaƙi ɗin. Kamar a wancan kun ɗan ambata, wato kenan ganin annabi da suka ya zo da kanshi shine dalilin da ya sa sun san cewa in dai sun fito ba za su yi nasara ba kenan a wannan gazuwa ɗin.
Haka ne, ka gani ya zama wadih cewa kaman ba yaki da musulmai wannan zamani ba za ka iya, kamar kana faɗin nan, yaki da annabi abin ga muwajaha gaba da gaba, ba za ka yi ka samu abin ga nasara ba.
Na'am. Eh. Na'am akramakumullah. Eh. Na'am. Muwajaha gaba da gaba. Nasara ba. Na'am. Su ma kenan sun fuskanci haka kenan.
Sun fuskanci haka.
Aha.
Don shi matakai suka su mata ba la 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 ba a nasara a kansu.
Na'am. Sun fuskanci ba a nasara a kan shi.
Sun fahimci wannan.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Don shi kuma sun san kamar na'am suna da ƙarfi, an san su kamar suna da ƙarfi, da suna son su doki wannan kamar za mu yake annabi, za mu yake annabi.
Na'am. Mhm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Kamar misali cikin zamani mun gani, zamani mun ka gani wani gari yana ya ce kamar ina da ainihin kayan yaki kaza, in kai na doki wani kayan yaƙin nan in yake ka da shi, la'alla bai da shi.
Mm. Mm. Ƙarfi. Mm. Mm.
Baki ne kawai ake ce kamar yana da wanga kayan yaki, saboda dai ya sa ma tsoro ru'ub, Ya sa ma tsoro cikin abin ga sa tsoro cikin abin ga zukata.
Na'am. Mm. Na'am.
Domin da annabi bai je ba ne dan ga kamar ha akwai waɗanda sun kafi musulmai ƙarfi wannan zamani, su ne yan Rum. Don shi zuwa annabin nan shi suka yi wannan tauti art.
Na'am.
Don shi baya yana komawa annabi sun kai wani wuri Akaba, Jamaratul Akaba.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Annabi ya kira Huzaifa, wai Huzaifa kai ka je abin ganga ka saya gaban abin ga shi wanga dokin ga ko rakumi, ke Ammar bin ya abin ga Salman Farisi a abin ga Ammar bin Yasir shi kuma ina baya.
Na'am. Na'am.
To inda sahabai suka doki hanya, shi annabi doki hanya ta Jamratul Akaba.
Na'am. Ma'ana kamar suka rabe hanya kenan.
Suka rabe hanya. Duka annabi na son ya abin ganga cikin natayijin yaƙin nan mun nuna annabi na son ya nuna cewa kan ba akwai waɗansu mutane cikin me da suka bi mu munafukai ne.
Sun bi mu, suna tare da mu a zahiri, amma kuma a batini ba sa tare da mu.
A zahiri ba sa tare da mu. Don da annabi ya bi wannan wuri, to she su kuma suka ce kamar ya kamata mu je mu hau wanga tudu kamar kan da za mu yi, in ma mu tura annabi ya fari tun kan wannan tudun nan har kasa, ko a'a mu tura wani babban abin ganga dushi ya faɗi kan annabi, annabi ya mutu.
Allahu akbar. Oh. Wannan a cikin runduna na musulmai kenan.
Cikin rundunar munafukai nan kenan.
To ba cikin wancan rundunar ba ta tarafin guda ɗaya.
La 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 la. Kaga da gane cewa kan ba akwai insaki, akwai tarabuti tsakanin waɗannan mutanen Rumun nan da munafukan da ke cikin musulmai.
Ajib.
Wannan tauti kaga cikin amma an nuna cewa kan ba tun cikin zama na abin ganga Madina suna akwai wani bait gida inda ake kiran shi abin ga bait abin Suwailam.
Akwai alaƙa tsakaninsu.
Bait Suwailam gidan Bayahudi ne, wujin nan ake gamuwa gabanin a zo yaƙin nan, wujin nan suke dokan plans da suke yi za su kawo tauti'a a cikin garin Madina kar sahabai su je yaki.
Na'am.
Har ma annabi ya umurci a ƙone wannan gida da wanda ke cikin duka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Cikin tafiya kuma zama wannan kenan.
A dalilin wannan irin zaman da suke yi na
Cikin wannan tafiya kuma no an samu wayansu sahabai waɗanda suke cewa kamar mu ku musulmai muna mai kaman yan Rum, kaman yan su Banu Nadir ne. Su Rumun nan muna ga kaman in dai mun samu kanmu ma cikin Rum da kanshi, mun je za mu fara da su daga Tabukun nan, to mu ina kaman mu za mu gudu ne.
Na'am.
Wannan ma aya ma ya sauko ina zargan su kan wai annabi in ka tambaye su sun ce kaman suna wasa ne. Ya ce a da ayan Allah da annabi kuka wasa.
Na'am. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi wa ayatihi tastahzi'un.
Haka ne. Tastahzi'un. Don shi wannan cikin tafiyan wannan yaƙin nan ayan gai sauko.
Na'am.
Cikin tafiya kenan. Kaga cewa kan ba don shi akwai tauci a babba inda kan su yi suna so ne annabi yaƙin nan komo dawowan shi zuwa kafin a ce kaman annabi zai dawo an ji an kashe annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma cikin Madina ma an kare da abin ga mutane abin musulmai cikin Madina. Don shi musulmai sun zama kan ba su da wurin da za su je.
Na'am. Na'am.
Cikin Madina ne an gama da kowa.
An gama da kowa.
To annabin nan man da ya je yaki dawowan shi an kashe shi.
Tofa. Abinda suka tsara kenan.
Yanzu kuma abin da suka tsara kenan.
Wal iyazu billah.
Lokacin da annabi ke bin wannan wuri ya samu labari ga ababa ga waɗanda ke sama suke za su yi wannan tauti'an
Tautaya ne. Za su yi wannan wato cin amana ɗin.
cin amana. Shi annabi ya yake Ammar da Huzaifa, kuje kuje ku duba su wane ne. Suka je suka gudu, suka gudu suka join. Kasa annabi ya fita cikin sahabai ya bi wani wuri ne, shi suka bi wani wuri.
Na'am.
Don shi Huzaifa wai na gani suna guduwa sun je sun kara kan musulmi sahabai,
Ma'ana sun je sun koma cikin mutane.
sun koma sun ware kansu ne. Yanzu kan da aka gane suka je suka shiga ciki. Ya ce ka san su amma wai na san su amma na san wa'insu amma wa'insu kuma sun abin sun sa abu fuskan su amma ban gane su ba. Shi annabi in ji wani riwaya wai ya faɗi ma su abin ga Huzaifa su wane ne wa'annan sahabai
Na'am.
inda suka yi wannan abu.
Su biyu. Don shi ne kagan kai cikin sahihi abin Buhari da Muslim ana ce kan ba inna fi ashabi 12 munafikan.
Na'am. Na'am. Shi ma akan wannan ne kenan.
Kan wannan munafikai 12.
Na'am.
Akwai munafikai 12 waɗanda suke nan a cikin tanda da suke son su kashe Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Wa alihi wasallam. Na'am.
Hakan nan ganga akwai wani magana yana da muhimmanci da ya kamata muna yin shi.
Na'am akramakumullah. Na'am akramakumullah.
Cewa kamar sahabbai ba munafukai ba ne.
Mm. Mm.
Duk wanda ake kira mai sahabi ba munafiki ba ne.
Mm. Na'am.
Kuma kai yanzu akan ga ba ka iya ka gane wane ne munafiki da wanda ba munafiki ba, balle ka ce sahabi ba munafiki ba ne.
Mm. Ba munafiki ba, na'am. Mm. Mm.
Kai da za ka ce wannan ka mana ka san kamar oh wanga a ga munafukai 12 nan, yani banda wadanga sauran duka ba munafukai ba ne.
Mm. Na'am.
Kai balma akwai wata hadisi da yake nan cikin littattafai da yan wayan mu Ahlus sunna wal jama'a da yake nan cewa kan ba Umar bin Khattab ya sha tambaya Huzaifa kaman ina cikin mutane 12 da annabi ya buga ma sunan abin nan,
Mm. Na'am, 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 na'am. Mm. Ya ce munafukai ne.
yace munafikan nan, yani ya kai kaman ba hal ma su da kansu ma suna shakkan kan abin kansu
Mm. Mm. Suna zargin kansu, suna shakkan kansu.
kan wannan.
Mm.
Don shi ne aka ce kam dole ya kamata kowane mutum sahabi da ka dibiya hannu a kan shi duka ya kamata ka duba tarihin shi.
Na'am. Mhm.
Lokaci zamanin annabi me yayi, bayan annabi me yayi, har rasuwan shi in ka same shi kaman sahabi ne wanda sun zamanin annabi har bayan annabi an same shi wanda bai zama mai ba, wanda bai baure ba, to shi na ina nan mai ina sai kan hanya na kirki.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Bai na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Tunda mu ma ɗin misali kamar kawo masu kallo su zaci ko ana zargi ne na sahabbai, ba zargi ba ne ba misali, kuma ba ana cewa duka wal iyazu billah a ce sahabbai haka suke ba.
La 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 la. Astaghfirullah, astaghfirullah. Baka
Abin da dai ake cewa shine wasunsu misali wanda nassi ya tabbata a kansu, to kaga su wannan ba yadda za kuma a ce ba munafukai ba ne ba, tunda annabi ya riga ya faɗa kuma aikinsu ya riga ya nuna wannan, to kaga magana ta ƙare.
Na'am. Na'am.
Ƙwarai kuwa, amma ba ana cewa duka sahabbai ba ne ba wato munafukai, saboda yanayin kasan masu kallo la'alla wani sai ya fuskanci wani abu daban.
La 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 la, aslan aslan. Haka ne, haka ne malam.
Musamman ma ka san wani lokacin mutum abin da bai da maili a kai bai fiye fuskanta shi da fuska mai kyau ba wani, tunda la'alla masu kallo mabambanta ne.
Na'am. Na'am, na'am, na'am. Haka ne.
Na'am.
Don shi
Na'am, to akarmakumullahu a daidai wannan gaba kusan ban sani ba tunda na kun ɗauko mana bayanai dai masu tarin yawa, kuma watakila akwai abubuwa da malam yake so ya kai gare su da yawa, to kuma gashi minti 5 ya rage mana.
akwai na'am. To ba matsala mun abin ganga.
Ban sani ba ya malam za su yi amfani da wannan mintunan domin ya zama sun yi kulasa a gare mu da masu kallo insha Allahu ta'ala.
To. Na'am. Minti 5 da yayi mun yi mu abin ga mu yi khulasa kamar kan da ya kamata.
Na'am akramakumullah. Na'am. Na'am akramakumullah.
Ka gani farko inda za mu duba yanayin yaƙin nan,
Na'am akramakumullah.
mun ga cewa kan ba musulunci ya ci gaba, ya yi ƙarfi wannan zamani.
Mhm. Na'am. Mm.
A wajaha musulunci na wujin yaki yanzu akan ga an tashi wannan, an tashi kan wannan wuri ko.
Na'am.
Kamar misali ne,
Mm. Mm. Na'am malam.
cewa kaman in ka duba ya sunan shi farko inkilabi na abin ga Iran, kowane inkilabi duka abin ga farkon shi duka tun bai ana kawo yaki ne, yaki an kai hal abin shekara 8.
Mm. Mhm. Mm. Na'am. Mhm.
Don shi tun da ya yi ƙarfi duka yanzu akan ga duk wanda zai ce kaman zai zo ya yi yaki da Iran shi ya yi shiri.
Mm. Mhm.
Ka gane ko?
Na'am.
To tun musulmai ma ba su da ƙarfi sun iya sun dare damsi sun ci yaki sun kare kansu.
Na'am. Mm. Sun iya kare kansu.
To balle yanzu da suka yi ƙarfi.
Na'am. Da suka yi ƙarfi, na'am.
Don shi yaƙin Tabukun nan ya kara ya tabbatar da kwanciyan hankalin musulmai da karfinsu, ya sa kuma ru'ub tsoro sauran waɗanda ba musulmai duka ya sa tsoro tsakaninsu.
Mm. Musulmai da ƙarfinsu. Mm. Mm, mm. Na'am. Gaskiya ne.
Don shi wannan ne wannan zamani cikin ana cikin wannan ne abin ganga ka gan cewa kaman aya ya soko, bara'a ya soko.
Mm. Na'am akramakumullah. Mm. Na'am.
A je a mikar da bara'a a ba mutanen abin ganga.
Na'am.
Ka gani?
Mutanen Makka.
Ka gani sababi ko?
Kuma malam ma ga ayar da take cewa al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum fala takhshawhum. Kaga misali bayan an yi wannan shekara na 9 da shi wannan yaƙin, to kuma ga aya ta ƙara sauka a hajjin bankwana.
To shi kenan wurin ma zanin nan.
Cewa kafirai Na'am,
Wurin zani ka ganin ka duba ta abin ganga bara'a ya zo. Wannan wuri bara'an nan aka aika Abubakar kan ba je ya aika wannan abin Isa zaka cika a'a.
Ya isar da saƙo.
Wahayi soko kan ba a'a ba shi zai je ba, in ma kai annabi ko wani kaman ka.
Allahu akbar.
Shi aka karɓi aka aike Ali.
Okay, shi Abubakar ba kamar shi ba ne.
Ba kamar shi ba ne, a'a. Shi aka aike Ali bin Abi Talib ya je ya karɓi, ya je ya isar da wannan me wannan
Saƙo ɗin. Na'am.
Ko taba abin Ali ba yi ba. To me yasa an saka musulmai sun ƙarfi mu yi wasa.
Allahu akbar. Na'am.
Ha gani, ka gane ko natijan wannan yaƙin Tabuk kenan. Ali shi ya je sai ya cika to yau mushrikai dukkan wanda ba ku kusa da Kaban ga.
Ku ji ku sani, na'am. Inda kuna taraddudi kuna ga akwai wani sauran wani abu.
Abu yanzu komai daga Yanzu ku sani fa babu wani.
Yanzu ku ji ku sani fa.
Ya fito Madina ya je Makka, Makkan da Annabi ya gudu. Ya yi hijira ya zo saboda za a bin ga ana damun shi. To gashi ne yanzu an yi ka an je to ku masallacin ga ka ku shiga cikin kuma.
Na'am.
Ka gani amfanin shi ko? Haka nan kuma Annabi ya je Hajjatul Wada.
Na'am.
Haji na Bankwana.
Na bankwana. Na'am.
Ya kara kuma ya ɗaga hannun Imam Ali ibn Abi Talib bayan komowa. Abin ga hannun Ibn take ba ka gani wanga Ali ibn Abi Talib ga. Shi ne abin ganga khalifa na bayan ku. Kai kuma bayan wannan mama bayan an zo an fito Tabukun nan, Annabi ya ƙulla kwana 10 da 20 da Annabi ya yi cikin Tabukun nan.
Na'am.
Ya kullan yanwanta da sauran garukan Larabawa ne.
Na'am.
Haka ne ko? To cikin bayan an komo kuma ɗinki abin wujin nan ma in ji tarihi wannan kan ba an bari Khalid bin Walid wujin nan ne daga Yaman.
an ƙara ɗinke wato Na'am.
Bai yi natija ba. Sai aka aiki Ali cikin Yaman da wani su ya je ya musulunta, mutane da yawa suka musulunta. To wannan wuri ne aka sahabin da sun kaje da Ali bin Abi Talib suka kawo complain cewa kan ba Imam Ali yayi kaza ya kaza, yace Annabi kan ba ma turiduna min Ali, me ku san wajen Ali? Aliyu wali kullu mu'minin maza ba'adi. Ali wali ne dukkan mu'mine maza a bayana. Dukan ga duka natija ne yaƙin Tabuk.
Yaƙin Tabuk, na'am. Ma'ana yaƙin Tabuk shine ba da wannan ƙarfin.
Shine ba da wannan ƙarfi. Ya da ana so a zo a yi mu'amala da musulmai, ana tsoro kamar a ga 'yan Rum fa, yan an ce kan ba al-Byzantine fa, Byzantine.
Na'am.
Don za ka ga ba ga musulmai sun konka kowa, don shi mu'amala da su kwanci hankali ne. Ba wanda zai ma komai, don shi ana so ma a ce kan bai kan ga ni ina da alaka da musulmai.
Da musulmai, na'am.
Yani musulmai to Alaka da musulmai abin ga alakan da za ka yi da musulmin nan to shi zai baka ƙarfi.
Na'am. Gaskiya ne akan
Ka gane ko wani lokaci don shi kan ba lokaci insha Allah, Allah dai ya muna jagora.
Amin ya rabbi akramakumullah. To Allah ya saka da alkhairi akramakumullah. Allah ubangiji kuma ya sa a mizani, Allah ya amfanar da mu bisa abin da muka ji na wannan tarihi din. Allah kuma ubangiji ya mai da shi sanadi na shiryen mu insha Allah ta'ala.
Amin ya salam.
Muna godiya ƙwarai da gaske malam, Allah ya mai da ku gida lafiya. To masu kallo masu daraja, kamar yadda kuke gani wannan shiri ne wanda muka yi shi akan abin da ya danganci ɗaya daga cikin yaƙuƙuka da ya kasance a cikin tarihi na addinin musulunci a cikin ƙarshe-ƙarshe na rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wato ghazwat Tabuk, da kuma abubuwa waɗanda suka faru a cikin wato shi wannan yaƙi ɗin. Lokaci ya yi mana halinsa, a nan ne kuma za mu dakata. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Tayyib da kuma sauran ma'aikata da suka taimaka shirin ya zo muku, ni Muhammad Dauda nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.